Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To, a cikin labaran duniyar na yau Talata 28 ga watan Janairun shekara ta 2025, za ku ji cewa hedikwatar tsaro ta Najeriya ta yi tsokaci a karin farko kan labarin da ke yawo cewa sojojinta sun kama ƙasurgumin ɗan ta'addan na wato Bello Turji. Sarkin Musulmai Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar Musulmai da su fara duba sabon watan Sha'aban na kalandar Musulunci daga daren Laraba. Gwamnatin Katsina ta jaddada matsayarta na ƙin yin sulhu da 'yan ta'adda. Kanin labaran kuka riga kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Sarkin Musulmai Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar Musulmai da su fara duba sabon watan Sha'aban na kalandar Musulunci daga daren Laraba. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da Wazirin Sokoto kuma shugaban kwamitin bayar da shawara kan harkokin addini a fadar, Farfesa Sambo Wali Janaidu, ya raba wa manema labarai a ranar Litinin. Kwamitin ganin watan na Najeriya a fadar Sarkin Musulmi ya ce ranar Laraba ce za ta zama 29 ga watan Rajab na shekarar Musulunci 1446 da ta daidai da 29 ga watan Janairun 2025. Sanarwar da fadar Sarkin Musulmi ta fitar ta ce idan aka ga watan, a kai rahoto zuwa ga hakimi ko kuma wani mai unguwa mafi kusa, wadda shi kuma zai sanar da fadar. Watan Sha'aban dai yana da muhimmanci a kalandar Musulunci saboda daga shi ne za a shiga watan azumin Ramadana. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta yi tsokaci a karin farko kan labarin da ke yawo cewa sojojinta sun kama ƙasurgumin ɗan ta'addan na wato Bello Turji. Rundunar tsaro ta sanar da gaskiyar lamarin bayan raɗe-raɗin kama Bello Turji ya karaɗe kafafen sada zumunta. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro, Manjo Janar Edward Buba, ya sanar da cewa babu ƙanshin gaskiya a labarin kama Turji, amma suna neman shi ruwa a jallo. A jawabinsa ga 'yan jarida, Edward Buba ya shawarci 'yan Najeriya da su yi watsi da labarin da ake bazawa game da kama Bello Turji, labari ne na kanzan kuregi. Tun bayan da soji suka tsananta ragargadar sansanonin 'yan ta'addan a yankin arewa maso gabas, musamman jihar Zamfara inda ya fi yin barna, aka daina jin ɗuriyarsu. A makon jiya soji suka kashe ɗan Bello Turji da manyan yaran ɗan ta'addan, ciki har da babban mataimakinsa da manyan kwamandodinsa guda bakwai. Bello Turji na daga cikin manyan 'yan ta'adda da a tsawon shekaru suka addabi jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da Kaduna da Kebbi da hare-hare, inda suke yi wa jama'a kisan gilla tare da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da sace dabbobi da ƙona dukiyoyi. A yayin da jami'an tsaro ke faɗi tashin murƙushe su, lamarin ya sake ɗaukar sabon salo bayan ɓullar wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan ƙasashen waje wadda aka fi sani da Lakurawa, musamman a jihohin Sokoto da Kebbi. Gwamnatin jihar Katsina da ke Najeriya ta ce babu dalilin da zai sa ta shiga wani shirin tattaunawa da 'yan ta'adda da suka hana zaman lafiya a wasu sassan jihar. Gwamnan jihar Malam Dikko Radda ya bayyana haka lokacin da ya karɓi bakuncin kwamandan runduna ta takwas ta sojojin Najeriya da ke Sokoto, kuma kwamandan yaƙi da 'yan ta'adda, Manjo Janar Ibikunle Ademola Ajose. Radda ya ce gwamnatinsa za ta karɓi shirin zaman lafiya da 'yan ta'addan ne kawai akan wasu sharuɗa za su tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa, kuma idan buƙatar hakan ta taso ne za a yi ta ne da goyon bayan jama'ar da ke yankunan da ake fama da matsalar. Gwamnan ya ce an kafa kwamitin tuntuɓa wadda ya ƙunshi masu ruwa da tsaki daga yankuna da ake fama da matsalar tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kuma taimakawa tubabbun 'yan bindiga da suka ajiye makamansu a kuma rungume su a cikin al'umma. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi sabbin naɗe-naɗe da ya yi wa wasu jami'an gwamnatinsa sauyin guraben aiki domin inganta shugabanci da.
Da samar da kyakkyawan aiki a jihar. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnatin Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta jaddada jajircewar gwamna wajen tabbatar da gaskiya, amana da ƙwarewa a sha'anin mulki. Waɗanda aka naɗa ɗin sun haɗar da Jamila Magaji Abdullahi, ta zama sabuwar akanta janar ta jihar, tana da ƙwarewar aiki na sama da shekaru 16 a fannin harkar kuɗi da kasafin kuɗi da sauransu. Kafin naɗin nata ta kasance darakta a ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano. Ha kuma gwamna ya naɗa Muhammad Yahaya Liman a matsayin sabon daraktan akanta a ma'aikatar kuɗi. Liman yana da ƙwarewa a fannin rahoton kuɗi da sarrafa kuɗi, ana sa ran zai taimaka wajen inganta tsarin kuɗi na jihar. Gwamna ya kuma naɗa Akibu Isa Murtala, wadda a baya ya kasance mataimaki na musamman a ofishin shugaban ma'aikata, a matsayin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin gudanarwa. Aikinsa shine kula da gudanar da ayyukan ma'aikatu. Injiniya Abubakar Sadiq kuma an naɗa shi a matsayin mataimakin manajan darakta na hukumar samar da ruwa da tsaftar muhalli a ƙauyuka, wato Ruwasa. An ɗora masa alhakin inganta samar da ruwa da tsaftace muhalli a yankunan karkara. Ha kuma gwamnan ya kafa kwamiti na musamman domin farfado da hukumar sufuri ta jihar Kano, wato Kano Line. Sa'idu Abdullahi Shu'aibu zai jagoranci kwamitin a matsayin shugaba kuma mukaddashin manajan darakta, inda za su duba tare da tsara ayyuka a Kano Line cikin watanni 6 masu zuwa. Gwamna Abba ya yi kira ga dukkanin sabbin jami'an da aka naɗa da su jajirce tare da nuna ƙwarewa, amana da gaskiya wajen gudanar da ayyukansu. Ya sake jaddada muhimmancin rawar da za su taka wajen ci gaban jihar. Labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. Tumadalla, yanzu kuma labaran duniya zai ci gaba. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta guji tsoma baki a al'amuran da suka shafi hukumar gwamnatin Kano. Wannan kalaman sun biyo bayan gargaɗin ta'addanci da rundunar 'yan sandan Kano ta fitar, wadda Kwankwaso ya bayyana a matsayin marar muhimmanci kuma mai cutarwa ga muradin jihar. A ranar Litinin Kwankwaso ya taya ƙungiyar Tijjaniya murnar gudanar da Maulidin Shehu Ibrahim Inyass a Sani Abacha Stadium da ke Kano. Ya yaba wa Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kan shirya taron. Sai dai ya nuna damuwa kan gargaɗin da 'yan sanda suka fitar kafin taron, yana mai cewar hakan ya haifar da tsoro ga mazauna jihar baki ɗaya. Kwankwaso ya soki gargaɗin a matsayin marar tushe, yana mai cewar hakan ya nuna ƙwarin gwiwar jama'a ga 'yan sanda. Ya kuma bayyana cewa irin wannan mataki zai iya haifar da sakaci da barazana. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi kira ga 'yan sanda da su kasance masu ƙwarewa a aikinsu tare da nisantar duk wani abu da zai nuna su a matsayin masu son bangaranci. Har ila yau ya jaddada buƙatar gwamnatin tarayya ta mutunta ikon Kano da gujewa tsoma baki a al'amuran jihar. An shirya kiran ga ɗan majalisar da ya bar Kwankwasiya. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, ya nemi a yi kiran ga Honorable Alisa na Madakin Gini daga majalisar tarayya, yana zarginsa da rashin yin wakilcin da ya dace ga al'ummar mazaɓar Dala ta jihar Kano a majalisar wakilai. Wayya ya bayyana wannan buƙatar ne a taron haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki da reshen jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dala ya yi. Ya nuna rashin jin daɗinsa game da wakilcin Madakin Gini, inda ya ce rashin bin ƙa'idojin mazaɓarsa na buƙatar a sauke shi daga majalisar. Mutanen ƙaramar hukumar Dala sun cancanci samun wakilci mafi kyau. Kiran ga Honorable Madakin Gini daga majalisar tarayya yana da muhimmanci don warware buƙatu da damuwar al'umma, in ji Wayya. To labaran kenan a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Line, musamman editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni da na gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa muni lafiya.